Yi buƙata ɗin. Mukan yi tambayoyi ne kamar haka: da yanzu za a hana wannan aure ɗin, a ce ba za a yi shi ba, to menene halli a wannan zamani ɗin? Zamanin da yake cike da tahaddiyat daban-daban, hanyoyin tada sha'awa sun yi yawa, zinace-zinace, yaɗa abubuwan batsa da sauransu. Shi kanshi zinan kanshi an sauƙaƙa shi ta yanayi daban-daban. Ga tarin su kansu mata ɗin, wato yanda yakan sabbaba wani lokacin faɗawan al'umma ɗin cikin yanayi na saɓon Allah. To a wannan yanayin aka hana wannan aure ɗin, menene badil? Shin aure na da'imi da ake yi aka saba yau da gobe zai iya hallala wannan mushkila ɗin, tare da cewa mun san yanayi zuruf da ake ciki na cewa matasa kafin su kai ga wannan lokaci da za su samu imkaniya na shi wannan aure ɗin, su samu wadata da za su iya aure na da'imi, shin ya za su kasance? Muke cewa da za a iya cewa su wannan matasa ɗin da farko a ce to yanzu su kame sha'awansu, su kame shi, su yi ta azumi, azumi na don kame sha'awa, su yi ta wannan, la'alla shi kenan shi ne halli. To abun da zai iskalin da zai biyo baya shine waɗannan da matasa ɗin, shin yanzu sun yadda suna karɓan, za su iya karɓan ma tukunna wannan halli ɗin? Za su yadda su yi ta azumi har zuwa lokacin da za su samu dama su yi auren da'imi ko yaya? Wannan shine tambaya. Za su yadda? To mu kaddara da za su yadda, sun yadda yanzu za su iya wannan azumi, za su kame. To ina kuma abin da ya shafi janibi na amradun nafs, wato zuciya ɗin kanta da nafsin mutum ta kanta, rai mutum yayin da yake takura kanshi akan wani abu wanda kuma abun yana tsananin bukatan shi, to ya zai yi da wannan amradun nafs ɗin wanda zai same shi? Ya za a yi da shi? Ya za a yi da kuma shi kanshi ƙwaƙwalwa? Ya za a yi da kuma amrad wanda za su ke bijiro wa jiki, wanda mun sani akwai wannan matsala ɗin, mutum yana cikin tsananin yanayi na buƙata da sauransu, akwai haddin da yana kaiwa ga wani lokacin likitoci za a je a ba su, in an kai shi yana ta yawan rashin lafiya da sauransu, suna ba da shawari su ce je aure. Mun san akwai wannan. To ya za mu yi da irin wannan matsatsali ɗin in za su taso? Da zai iya kenan. Ballantana ma masu iyawan su ne kaɗan, masu iya yadda su kame su yi ta azumi ɗin. Wannan kenan. Kenan wannan shi ma ba za mu ce ya zama halli a wannan zamani ba, zai hallale mishkilan wannan zamani ba. Ko kuma a'a, shi kenan a buɗe musu dama, mu koma kamar yadda Turawa suka yi, mu ɗau nazariya, mu ɗau wannan theory na ibaha kawai, komai halal ne, ta zuwa gidajen rawa, gidajen banza, gidajen matan masu zaman kansu, su ta zuwa gidajen waɗannan da wato masu alfasha ɗin, su je su biya wannan bukatun nasu, tunda wannan aure ɗin ba zai ba su dama ba, aure na da'imi ba zai ba da dama su aikata ba. In ma sai dai mu koma mu yi wannan, mu koma irin na Turawa, tare da kuma cewa inda za a zama haka to wannan al'umma kuma za ta ɗaiɗaice, za ta zamo cewa ba ta da muru'anta da yanayin akhlaq ɗin ita al'umma da nizamin ta kanta na ijtima'in zai iya rushewa, inda za a rasa iyaye, za a rasa wato family zai rushe, zai zama za a rasa al'umma guda ɗaya. Sannan inda za mu dawo su kansu matan ba maslahansu ba ne su zamo aikinsu kenan, sai dai su zauna a zo don ana biyan buƙata a ba su kuɗi ko a musu wani abu, wanda shi kanshi yana cutarwa nafsiyan, yana cutar da nafsun mata. Ya zamo cewa su aikinsu kenan shine aikata wannan alfasha ɗin. Wal iyaz billah, Allah ya tsare mu ya kare mu. So wannan shi ma ba halli ba ne. Ko kuma shine za mu koma ne kaman wasu hukunce-hukunce da wani aure da ake da shi wanda annikah bi niyyati talaq, wanda malamai suna bayanin ya halatta, duk da tare da cewa ba wai sunna ba ne shi wannan aure din, ba a san shi ba daga manzon tsira, amma dai na'am bi umumat na shi ruwayoyi da suka yi magana na shi ɗaura aure Aka gano cewa aka samu cewa tabbacin wannan aure zai iya zamowa ja'iz ne. Me yasa? Saboda niyya ba sharaɗi ba ne a ɗaura aure. Niyya ba sharaɗi ba ne, qasdul qurba ba sharaɗi ba ne. Kamar yadda muka sani, mu'amala ce, a mu'amalat ba qasdul qurba ba sharaɗi ba ne. So saboda haka aka ga cewa ya halasta mutum ya yi aure. Wannan aure ɗin malamai da yawa na Ahlus sunna sun halasta shi. Annikah bi niyyati talaq, wato ka auri mace da niyyan kuma zaka sake ta wani lokaci, wanda shi ma yayi kama da aure na zuwajin mu'aqqat ɗin da muke magana. Duk da bambanci kawai shine shi wannan yayin da za a ɗaura shi, shi da niyya a zuciya an ƙudurce za a yi saki. Shi kuma wannan a zuwajin mu'aqqat yayin da ake aqadin ake ɗaura auren ne za a ambaci, bal wajibi ne ma sai an ambaci wannan lokaci din da auren zai ƙare. Wannan shine bambancin su kawai. To ala fardin shi wannan bambanci kuma still wannan da'imi ne, wannan kuma mu'aqqat ne. Shi wannan an yi shi ne a zuciyar shi ne ya kulla cewa zuwa wani lokaci zai rabu da ita, amma aure din an kulla shi ne da aure da zimman aure na da'imi. Saboda haka duk wani hukunci da yake kan aure na da'imi zai hau kan wannan aure din, ta janibin nafaka, ci da ciyarwa da shayarwa, ta janibin ya nema mata wurin zama, janibin ita kanta haƙƙinsa da yake kanta na ta mallaka mishi kanta, na kar ta fita daga gidan shi sai da izininsa da sauransu. Kamar yadda yake a tabbatacce ne aure na da'imi. So wannan zuwa biniyatul talaq din ko annikah biniyatul talaq, shi ma muke ganin cewa ba zai hallale mishkilan da ake ciki ba. Me yasa? Saboda inda za a ɗabbaƙa shi da za a ci gaba da yinsa, zai kai ga wani lokaci ma za a rasa kuma wanda za su yadda su wannan aure ɗin, kususan janibin ita mace ɗin. Me yasa? Saboda ita mace da ƴan uwanta da za a auri 'yarsu wata biyu bayan wata biyu ko bayan sati uku a sake ta, daga baya su gane cewa an yi auren ne ma don a yi saki, tunda babu wani dalili za a yi saki. To kenan gobe ba za su sake aurar wa 'yarsu wani ba. Haka ita kanta macen, balma hakan zai iya kawo hikidi tsakanin muminai, zai iya kawo hasada da husuma tsakanin muminai, su waliyanta ɗin da sauran da shi wanda ya aure ɗin. Sannan shi kanshi namijin ba kowane lokaci ai yanayi yake ba shi dama ya je wannan shi kanshi aure ɗin da niyyar zuwa bi niyyar talaq ɗin ba, saboda shi yanayin zuruf ɗin da ake ciki ba zai ma iya auren ba, ballantana har ya yi saka ɗin. Tare da cewa ita macen kanta abun zai zama mata akwai nau'i na zai sata a cikin garari, cikin wani yanayi. Wannan in an iya yin shi kenan. A ƙarshe zai bayu ga me? Zai ba da daman cewa aure ɗin zai gagara, saboda me yasa? Kowa ba zai yadda ya aurar wa 'yarsa wani ba, saboda kar ya sako ta da wuri, kar ya ƙudurce wani lokaci da zai sake ta. So wannan shi ma muke gani cewa ba halli ba ne. Ko kuma a misyar marriage suke cewa, ko misyar aure na misyar, wanda shekarun baya-bayan nan malamai hususan wanda suke ƙasashen Khalij sun halatta shi. Aure ne wanda za a yi shi wanda ita mace za ta saryantar da duk haƙoƙin da yake kanta, kamar na abin da ya shafi gida da ciyarwa da shayarwa, wanda shi ma na'am aure ne wanda yake ja'iz, ya halasta, amma shi ma ba zai hallale mushkila ba. Saboda me yasa? Saboda ai su ma matan ba kowace ba ne take da wannan dama ɗin da za ta iya mallakan gida ɗin ko za ta iya ciyar da kanta ta riƙe kanta. So wanda shi ma wannan ɗin dai ba zai hallale wannan matsala ɗin ba, kasantuwar ba kowace ba ne take da wannan dama ɗin da za ta iya shi wannan aure ɗin na cewa na saryantar da, wato na yafe duk wani abun da yake nafaka a kaina. To tana da gidanta, shi kuma sannan ta yafe masa kwana, zai zo nan ma zai tafi can familin shi, ita zai na zuwa mata ne kawai. Wanda suke cewa ita wannan kalma ɗin misyar ɗin ba wai kalma ce wadda take da tushe a Larabci ba, babu ita ma'ajin. Kalma ce take nuni da cewa kaman murur ne, wato mutum ya zo ne ya ɗan zauna a wani wuri ya wuce, wato ba wuri ne, ba abu ne da za a zo a zauna ba. Shine suke nufi da wannan misyar ɗin.
To wannan aure shi ma ba zai hallale mushkilan nan ba. To menene mu muke faɗi? Sai muke cewa shi wannan zuwajil mu'aqqat, wanda kasancewar shi shar'antacce ne shi ma daga manzon tsira, manzon tsira bai hana ba, balma da ikirarin sahabbai na cewa sun kasance suna zamanin manzo, da ikirarin shi kanshi wanda ya hana din. Wannan muke gani cewa shi ne zai zama halli a cikin wannan al'umma da namu da muke rayuwa, wanda zai hana afkawan muminai faɗawa zuwa ga sabon Allah, shine na zina, wal iyazu billah. Mun sani haramcin zina da muninsa, wanda Allah maɗaukakin sarki yake hanin da kar mu aikata shi. Wannan kenan. So za mu yi bayani shi wannan aure na mutu'a ɗin ya yake, sannan kuma a menene bambancin shi da aure na da'imi. Da farko dai shi wannan aure na mutu'a shi ma haka yake, yana da sharuɗa kamar yadda aure na da'imi yana da sharuɗa. Na farko shine izinin wali, akwai izini na waliyi. Idan mace ta kasance ita budurwa ce da taɓa aure ba, to akwai izinin waliyi, dole ne ya waliyin ta ba da izini. Haka kuma akwai.